Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirin mu na Tilawa Online TV. Kamar yadda muke kawo muku baki wanda suke ba mu gudunmawa domin abin da zai inganta rayuwarmu da addininmu da kuma lafiyarmu. Akwai Dr. Mai Godiya, Abubakar Mai Godiya, wanda yake fayyace mana zare da abawa akan abin da ya shafi jinnu. Wancan karan ya yi mana bayani akan abin da ya shafi wane ne jinnul mai makabira, wato jinnu na makabarta. Yau kuma zai mana magana shin ya ake gane jinnu na maita, kuma ya jinnul maita yake, wasu alamomi ne ake ganewa in kana gani ka san lallai wannan jinnu da kake tare da shi na maita ne, da siffofinsu da irin mafarkan da za ka yi. Ku biyo mu domin mu saurari Mai Godiya, mu ji ya karantar da mu wannan jinnu na maita. Allah ya mana tsari da shi.
To sannan na biyu, sai bari mu koma jinnu na maita, daboda shi kan shi a wani abu ne da yake damun mutane a cikin al'umma. Ma'ana jinnu na maita, wani ma yana da wannan jinnun na maita bai san yana tare da shi ba, saboda shi ba buge mutum yake yi ba, ba kasafe yake bayyana kan shi ba. Duk da jinnu akwai waɗanda mun fi ta'allaka, mun fi gane jinnu da sai an buge ka, sai mutum ya yi wasu surutai, ya shiga wasu halayya na fita hankali, sai a gane cewa jinnu ne. To akwai jinnu na maita. Jinnu na maita shi kuma mafi aksari yana zuwa da alamomi da jini ne, da kuma wani ma yakan zo da mage, wani ma yakan zo da kare. Haka yakan zo da mage, ya zo da kare. Ma'ana duk wani abu mai cutarwa, mai ta'amali da jini, mai cin jini, to jinin nan zai iya zuwa maka shi. Ko da tiger ne misali, elephant, me yake da suna, damisa, takan ma'amala da jini, takan ci mutum. To duk wannan siffofin jinnin abin nan, jinnin maita yakan shiga rigarsu, ya fito a sifarsu, ya cutar da mutum, sannan ya tsoratar da shi. Alamomi kamar haka a jiki shine yawan janyewan jini a jikin ɗan adam. Bini-bini mai fama da wannan laruran, jininsa zai dinga yawan karewa, zai ringa ramewa. Idan ya ci abinci kamar bai ci ba, wani ma za ka gan shi kamar mai HIV, kamar ciwo ne na zamani sukan zo mai da wannan jini yakan yawan karewa da sannan su. To wannan shine jinni na maita. To haka shi kan shi ba kowane maganin jinni ke mai ba, don idan ka ɗauko ka ba da, don ka ba da maganin jinnu na makvira, ba lallai ne ya mai ba, saboda kila akwai wasu abubuwa da su kansu jinnun ba su tsoron shi, ko kuma akwai abubuwan da ma suke so da sauransu. Haka tun daga itacuwa da magunguna da sauransu. Amma general formula da za a ce babu kaman azkar, ita kaɗai ce zan ce kowane irin jinnu takan raunana shi. Idan har za mu jure wa azkar, to insha Allahu rabbi za mu samu sauƙi akan wannan larura, musamman ma in a ce ba su samu sun shiga jikin ɗan adam yadda ya kamata ba. Haka yakan shiga jikin ɗan adam ya kasance ko da yaushe, wani ma har ya zo ya buge shi, wani kuma ya ga jini da ya kwanta ya ga ana shan jininsa, ana biyo sa, kuma yakan da alamomin kayayyaki, jajayen kaya, mutane duk da yadda kaga cultism. To ma'ana ko da 'yan cultism wannan jinnin suke inviting su yi agreement da shi, su bautar da shi, ya musu bauta, su ma su mai bauta, su bauta wa juna, wanda yake ya saba wa shari'a da koyarwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan kaɗan daga cikin alamomi na shi jinnu na maita.
To kun ji dai, wannan shine abin da ake so a fara haska, riƙa haska ma mutane. Gidan talabijin na Tilawa TV, in Allah ya yarda, za ta ci gaba da bibiya domin ka san cutar da take jikinka ma kafin ma a ce za a baka magani. Ku biyo mu a karo na gaba. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ma'assalam.